Ta kafar yada labarai da ta yanar gizo labarinsa a wannan safiya ta Laraba shine sace shahararren mai arzikin nan Alhaji Sadi Kokino ba giyar yaro ba. A inda labarin ke ta yawo, an sace Alhaji Sadi Kokino ne a daren jiya Talata a filin jirgin sauka da tashi na babban birnin ƙasar. Abu mafi ɗaura kai ga wannan lamari shine ta hanyar da mutumin da ya garkuwa da shi ya kwamushe sa. Da yawan mutane da suka shigo jirgi ɗaya da Alhaji Sadi Kokino sun tabbatar ma jama'a da lafiya lau ya sauka, har ma ya gaisa da wasu tsararrun mutane da suka je tarbarsa. Sannan akwai wasu 'yan jarida guda biyu a filin jirgin da har suka ɗauki hotonsa da gajeren bidiyo. Kowa ya shaida Alhaji Sadi lafiyar Allah ya shiga motarsa, ɗaya a masu gadin gidansa ya buɗe masa, sannan amintaccen direban sai ya ja motar a gaban kowa. Sai dai a lokacin da motocin suka shiga harabar gidansa, aka sake buɗe masa ƙofa don ya fita, sai ya ce, "Ku ɗauke ni inda kuka ajiye ni." A taƙaice dai Alhaji Sadi Kokina ya yi ɓatan dabo ta hanyar da ke tsakanin filin jirgi zuwa gidansa. Zuwa yanzu dai jami'an tsaro sun baza ta ko ina neman sa tare da buɗe kunnuwa da idanuwa ko za a ji wani abu daga bakin wannan mai kwamashin da ba a san ta yadda yi dabarin sata Alhaji Kokina ba. A yayin da masu yawon mai da yadda aka yi ke kai kawo akan wannan ruɗaɗɗen labari, su ma talakawa 'yan bani na iya sai tofa nasu albarkacin bakin suke. Kowane dandalin sada zumunta na yanar gizo ka shiga sai ka ce na ce ake yi, a yayin da wasu ke jimamin lamarin, wasu Allah ya ƙara suke faɗa. A wani gefen kuwa mai kai tsaye suke ƙaryata lamarin da danganta shi da sashi faɗe irin na manyan ƙasa ne kawai, ƙila ma yana can kwance a gidansa lafiyar Allah. Daga masu ƙaryatawa har waɗanda suka gaskata, kowa yana da dalilinsa. Idan kuwa a yanda kwamushin ya kasance, dole ne ya bada mamaki, musamman idan muka yi duba da jami'an tsaro da CCTV cameras da ke zagaye da filin jirgin, ga haske ta ko'ina tamkar rana. Ko ma dai yaya abin ya faru, lokaci ne zai bayyana mana hakan. Kwance yake a bayan motar, idanuwansa a lumshe tamkar mai barci. Lokaci lokaci yakan ɗan jaguntun tsaki tare da huro zazzafar iska daga bakinsa. Duk da kasancewarsa gwarzo kuma jarumin mutum mai ƙoƙari da jajircewa a aikinsa, kallo ɗaya za ka yi masa a yanzu ka hango tarin gajiyawa da ɗimbin kasalar da ke tattare da shi. Tsayuwar motar da buɗe murfin da aka yi ne ya tilasta masa buɗe limsassun idanuwansa kaɗan tare da ɗago hannuwansa ya kai dubansa ga agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannun. Kaɗan ya yamutsa fuska yana sake turo iska kaɗan kafin ya sauke hannun ya maida dubansa ga ƙofar motar da aka buɗe. Tamkar ba zai motsa ba, sai kuma ya yunkura a hankali ya ja baƙar rigar sanyinsa jibgegiya da ke gefe ya zura kafafuwansa waje. Da sauri wanda ke tsaye gabansa da alama shine ya buɗe ƙofar yayi azamar kai hannu zai amshi rigar sanyin, yana sake kamewa alamar girmamawa. Kansa ya girgiza masa ba tare da ya bashi rigar ba. Ya matsa idanu kaɗan saboda sara masa da kansa yake yi na azabar ciwo. Ya sauke numfashi kafin ya fito gaba ɗayansa yana tura ƙaramar bindigar hannunsa a aljihun bayan wandonsa. Idanuwansa da ke jajiri ɗago yana saukewa akan matasan samari biyu. Cikin hanzari suka kame tare da sara masa. Hannunsa na dama ya ɗinkule kawai yi gaba ba tare da su ma ya ce musu uffan ba. Bishi suka yi a baya, su ma ba tare da share su da ya dame su ba. Cikin natsuwarsa ya iso wajen da ake buƙatar ganinsa. Da ganin yanayin ɗakin zaka fahimci waje ne keɓantacce na jami'an tsaro da sukan tattauna akan wani kes ko shawarwarinsu idan sun tado, musamman ta fuskantar tsaro. Ba tare da yi magana da kowa ba ya samu waje ya zauna, su ma sauran waɗanda suka shigo tare wajen zama suka samu. Ɗakin wanda ya yi tsit, baka jin komai sai karar AC da na fitar numfashi, sai kuma yan motsin da ba za a rasa ba. Wanda ke tsaye jikin allon bangon yana wani ɗan zane-zane ya ɗago fuskarsa a matuƙar murtuke yana kallon su. Na san kowa zai yi mamakin wannan taron na gaggawa da muka kira, duk da dai dukkaninmu zai iya tsayawa a waje ɗaya game da abin da muka wayi gari da shi na sace babban mutum irin Alhaji Sadi Kokino. Kamar yadda muka sani, tun a daren jiya wasu a cikin jami'anmu suna a wajen domin binciko ainihin abin da ya faru. A yanzu haka ma daga can muka tado ɗaya daga cikinsu domin ya ba mu bayanai dangane da lamarin, sannan mu san mataki na gaba da za mu ɗauka kuma. Dan yanzu dai ga agogo ya nuna ƙarfe 7:19 na safe. Na tabbata duk inda 8 ta yi wannan labarin zai gama baje duniya ne. Sanin kanku ne kuma mu ne jami'ai na farko da kowa zai mai da hankalin ji daga gare mu, tun daga kan jama'ar gari zuwa 'yan jarida da iyalansa da ma jama'ar duniya baki ɗaya. A tare suka shiga jinjina kai alamar gamsuwa da bayaninsa. Cikin gyara tsayuwa yake kallon su, ya sauke idanuwansa a kansa da har yanzu hannunsa ke dafe da kansa. Jawad.
Jin sunansa da aka ambata ne ya saka shi janye hannunsa tare da ɗago manyan idanuwansa da ke jajir. Ya saka shi janye hannunsa tare da ɗago manyan idanuwansa da ke a jajire sauke akan ogan nasu. Cikin dakewar murya da ke tabbatar da shi ɗin jarumi ne ma'abocin natsuwa, ya amsa da yassa tare da miƙewa tsaye yana ƙamewa. Gaban allon ogan ya nuna masa da biron da ke hannunsa. Cike da kasala mai tare da nauyin jiki ya taka zuwa wajen. Ya maido kallonsa gaba ɗaya zuwa ga sauran jami'an tsaron da ke cikin ɗakin tsaron. Cikin natsatsiyar muryarsa mai amo da saka razani ga abokin gaba ya fara faɗin: "Duk abin da zan faɗa game da wannan lamarin a taƙaice zai iya zama gaggawa, don har zuwa yanzu da na baro filin jirgin da gidan Alhaji Kokino babu wani bakin zare da muka samu a kai sai surutai marasa makama. A CCTV cameras na airport kuma lafiya lau Alhaji Sadi ya shiga mota tare da masu tsaron lafiyarsa. A ɗan nazari na ta wannan gabar ya nuna lalle mai satar yana da matuƙar wayo kuma ƙwararren mai aiki da ƙwaƙwalwa ne." Kowa jinjina kai ya shiga yi alamar gamsuwa da bayanin Jawad da ke riƙe da kansa da ke ƙara ƙarfin sarawa. Tiwo wani ne cikin waɗanda ke zaune a kujeru na musamman, alamun shi ma babba ne, ya gyara murya tare da gyara abin maganar da ke gabansa. "Wato bayanan je abin dubawa ne kam tabbas, amma kowace shawara ce da ku akan hakan?" Wani ne daga can rukunin kujerun da Jawad ya taso ya ɗaga hannu, damar magana aka bashi. Bayan ya miƙe ya kame sannan ya fara magana cike da girmamawa. "Yallaɓai, ƙwarai maganar jiya gaskiya ce, sannan ya kamata mu ma mu yi shiri na musamman akan wannan kes ɗin, don in har muka kuɓutar da Alhaji Kokina ba ƙaramin daraja hukumar ɗan sanda za ta sake samu ba a idon jama'a." Tafa masa sakai, wani ma ya sake ɗaga hannu aka bashi dama, shi ma goyon bayan sai nuna akan maganar Jawad. Bayan shi mutane sun sake yin mubayi yi a kafin wani ya tashi, shi kuma bayan an bashi izini, fuska a ɗaure yana wani hura hanci da fesar da iska ya ce, "Sam wannan shawarar tasa ba ta kan tsari. Ya kamata amma kalubalance sa tun a daren jiya bayan faruwar abin da mintuna da basu fi 10 ba aka tura shi wajen shi da wasu jami'an tsaro, amma a ce babu wani bayani na ci gaba da aka samu bayan a ɗan mintunan da suka je wajen bai kai nisan da za a ce shi mai kwamushan yayi nisa ba. Kawai shi dai ya ce ba zai iya ba, sai a nemi wanda zai iya kawai. In ba haka ba ta silar wannan kes ɗin, to lalle hukumar 'yan sanda tana tare da babbar barazana ta zubewar kima da sake saka shakku a zukatan al'umma a kanmu." Kowa kallon sa yake kai yayin da manyan suke jinjina masa kai da wasu a tsararrun sauran jami'an. Jinjina masa kai da wasu a tsararrun sauran jami'an. Jawad kam ko motsi bai yi ba balle ya kalli wanda ya gama bayanin, sai dai ya saki wani ƙayataccen murmushi da ya bayyana lobar kumatunsa guda biyu kawai. Ba ƙaramin suka zuciyar Kasim Ali murmushin Jawad ya yi ba, amma ta wani ɓangaren ya ɗan ji sanyi a ransa ganin maganarsa ta so kawo rudani, dan sai ya zam kawunan jami'an tsaron yana neman rabuwa. Wasu suna bin bayan Jawad Abdulaziz Yusuf, wasu kuma suna bin bayan maganar Kasim Ali. Dandanan cece kuce ya fara yawaita a ɗakin taron har sai da aka tsawatar. Murmushi Kasim Ali ya saki ganin Jawad ya dafa kai, sannan fuskarsa ta kuma ɗaurewa alamar ransa ya soso. Dama babban burinsa kenan. Sai dai kuma sun tunaninsa bai sanar masa gaskiya ba, don shi Jawad surutun da ɗakin taron ya kaure da shi ne ya kuma saka kansa ƙarfin bugun ciwon da yake yi sakamakon rashin samun isasshen baccin da yi a daren jiya. Ga ruwan sama da ya musu dukan tsiya jiyan da daddare, bayan dama ya koma gida a ƙwararren lokaci ne jiyan kafin a yi kiransa akan maganar sace Kokino. Tsit ɗakin yayi bayan tsawatarwar da aka yi. Yanzu ma ɗaya daga cikin shugabannin ne ya yi magana. "Duk wani kace na ce ba ma buƙatar sa anan, kowa ya san wane ne je akan ƙwazon aiki. Ba wannan ne na farko ba da aka bashi irin wannan damar kuma ya magance ta, sai dai kowanne irin kes da rudanin da yake zuwa da shi. Don haka a wannan gabar mun naɗa Jawad Abdulaziz Yusuf matsayin wanda zai kula da wannan kes ɗin, sannan mun saka Kasim Ali matsayin mataimakinsa. Kuna da damar haɗa rundunar jami'ai 30 da za su taimaka muku. Muna fata za ku ba mu gudunmawa ta hakika wajen fidda mu kunya." Tun da ya fara magana Kasim ya ji sunansa matsayin mataimakin jiya, fara'ar fuskarsa ta ɓace ɓat. Haka ma magoya bayansa. Ga Jawad kan bai ko ɗago kai ba balle mu san yanayin da yake ciki. Sun ɗan ci gaba da tattaunawa kusan na awa ɗaya, wanda a cikin awa ɗayan nan ba ƙaramin takure Jawad ya tsinci kansa ba. Ana kammalawa ya nemi izinin zuwa gida ya ɗan huta ko da na awa 3 ne. Babu wani jan zance aka bashi dama don yanayinsa ya nuna hutawa sosai yake buƙata. Tun da Gimba ya fakin motar a harabar gidan ya buɗe idanuwansa da suka sake masa nauyi da ƙyar, ba tare da ya yi jiran Gimba Ya buɗe masa murfin ba, ya buɗe da kansa ya fice. Rigar sanyinsa ce kawai a hannunsa, sai bindiga da ƙaramar wayarsa da ya fita da ita kawai. A inda ya shigo ya ga falon jiya, yau ma haka ya same shi. Ya ja siririn tsaki yana haɗiye wani abu mai nauyi da ya tsaya masa a makoshi. Zuciyarsa a matakar cunkushe ya ƙarasa sama inda nan ne ɗakin barcinsa yake. Kallo ɗaya ya yi ma falon sai ya ɗauke kai, don hatta da kofin da ya sha shayi a daren jiya yana a inda ya bar sa. Sam shi bai ma san wace irin mace ya aura ba, ƙazama ko ballagaza. Takaici bai nemi shaƙi numfashinsa ba sai da ya ƙarasa shahararren bedroom ɗinsa, ya sauke dubansa akan lafiyayyen gadonsa da har yanzu take kwance. Ta wani dukunkune cikin lallausar bangonsa tana shakar bacci. Tuni idanuwansa sun sake kaɗawa sun koma jajir, yayin da jijiyoyin kansa suka sake fitowa raɗa-raɗa. Ya san ko rantsuwa ya ba zai yi kafara ba akan Shahuda bata yi sallar asuba ba. Bai sake kallon gadon bai jefa rigar sanyin akan sofa tare da zuba wayarsa da bindigar saman teburin da ke tsakanin kujerun da gadon. Duk da wani jirjiri da yake gani saboda yunwar da ke cin hanjinsa, hakan bai hana shi nufar bayi ba don ya samu ya watsa ruwa ko zai samu kan jikinsa. Motsin ruwan wankansa ne ya farkar da Shahuda. Tunda ta yaye bargon daga fuskar ta nake tsarkake sunan Allah buwayi gagar misali da ya halicci wannan kyakkyawar baiwa tasa. Lallai Shahuda kyakkyawa ce wadda zamu iya saka ta a jerin farko na kyawawan mutane. Ga ta fara ta tamkar wata aljana. Har lokacin bata yaye bargon daga jikinta ba, kamar yadda alamu suka nuna bata da niyyar tashi ma. Kusan mintuna 40 da shigarsa bayan sai gashi ya fito ɗaure da tarin ruwan sararin samaniya, yayin da ya rataye ƙarami fari a wuyansa. Ya kama can ƙarshen tawul ɗin yana goge gefen kumatunsa. Shahuda da har yanzu take kwance a hankali ta buɗe kyakkyawan idanuwanta ta sauke a kansa. Hakan yayi daidai da kai nasu duban gare ta shi ma. Kuma tamke fuska yana kauda idonsa a kanta tare da nufar miro kansa tsaye. Kamar yadda bai yi magana ba, ita ma sai bata ce uffan ba, sai bin sa da kallo da take yi. Duk da Jawad na ji a jikinsa kallonsa take yi, bai juyo ba, amma yana kallonta ta cikin miro. Murya can ƙasan makoshi ya ce, "Kin yi sallah?" Ba da fuska ta yi tana kuma narke ta alamar son yin shagwaba. "Haba baby, ka min laifi, maimakon ka lallashe ni daban haƙuri sai ka wani fara min tambaya." Duk da ya ji sarai sai ya share ta tamkar bai ji ba. Ya ci gaba da shafa mansa yana lallamshe ido saboda ciwon da har yanzu yake yi. Sauƙin samari wannan da ya sakar ma kanshi ya ji daɗi sosai. Ba ƙaramin ƙunar zuciya ta kama Shahuda ba jin Jawad ya share ta. Ta turo baki gaba tana yaye bargon da take ciki. "Masha Allah," na sake ambata ganin haɗaɗɗun kayan barcin da take sanye a ciki. Sun mungun mannewa da farar fatarta tare da zama ɗam a jikinta. Surar ta tamkar don ita aka halicci figaggiyar rigar baccin da kaɗan ta gota mazaunanta. Siririya ce, sai dai jikinta a murje yake alamar hutu. Ba kowa ne zai ga Shahuda ya yarda ta haɗa jini da Hausa Fulani ba, don komai nata ya fi kama da na masu jajayen kunnuwa. Saurin janye ta yi daga jikinsa jin tarin guminsa ta baya yana kuma ɓata fuska. A matuƙar harzuƙe jiyo yana sanya jajayen idanuwansa cikin fararen nata masu cikar gashi da gira baƙa wulik a sama. San ba za ta iya jurar kallon cikin idonsa ba, don haka ta wani yi far da nata idon cikin salo irin na manyan yara da ke takama da wayewa. Hanya akwai ya nuna mata ba tare da ya ce uffan ba. Yanzu kam ranta ya kai makura da haushin wulakancin Jawad, don haka ta yamutsa fuska cikin tsiwa ta taka gaban gadon ta saka slippers ɗinta masu taushi ta nufi hanyar fita. Sai da ta kama hannun ƙofar ne ta tsinkayo jarumar muryar sana faɗin, "Saura idan kin je can ma ki sake kwanciya, kar ki yi sallar." Harara ta watsa bayansa da ya juya mata. Ta juya tana kunkuni da ita ta san abin da take faɗa. Bai sake bi ta kanta ba, ya kammala abin da zai yi a gaban madubin ya nufi wardrobe ɗinsa, ya saka boxers kawai ya fito falo. Kayan ti da ke ijiye saman dining table ya nufa, ya ɗauki kofi ya haɗa komai kafin ya je ga dispenser ya matso ruwan zafi daidai buƙatarsa. Aka yi koma bedroom ɗinsa yana juya cokali cikin kofin shayin da ke ta tururi. Zama yi bakin gadon yana shan shayin a hankali, ko zafinsa baya ma damuwa da shi. A da can sam baya shan shayi sosai, yakan sha amma ba koyaushe ba, saboda baya cikin abin da ya dame su. Amma tun bayan aurensa da Shahuda suka kulla abota da ti, a yanzu baya da abincin da ya ba mu muhimmanci a rayuwarsa irin shayi. Tun yana sha akan dole har ya fara zame masa jiki, in ma bai sha ba san baya jin sa daidai. A baki sunan kawai yana da mata ne, amma a aikace ita da hoti ho babu bambanci. Dan babu wani abu na matar kirki masu daraja da Shahuda ta iya banda tsagwaron son jiki da son hutu. Babu abin da ta tara.
A ɓangaren gyaran jiki dai kam gwana ce, don 'yar gayu ce ta gani, sai dai san babu tarbiyya mai burgewa da aka san 'ya'yan musulmai da ita. Komai nata kwaikwayo ne daga jinin Yahuda da Nasara. Sallah wannan sai yayi mata jan ido take yin ta. Daga lokacin da ya nisan kiwo kuwa a aikinsa bai san wace wainar take toyawa ba a ɓangaren bautar Allah. A hankali ya soke sassanyar ajiyar zuciya yana ajiye kofin hannunsa saman durowan gefen gadon. Magani ya ciro a ciki ya sha kafin ya haye gadon da ke manne da kamshin turaren su. Ya kwanta yana jan bargon ya lallaɓe har ƙasa. Ko da Shahuda ta koma ɗakin ta san bata ji gargaɗin Jawad ba akan ta yi sallah. Sai ma gado da ta faɗa tana ƙunƙuni wai ba za ta yi ba. A haukanta da gajeren tunani, tunda Jawad ya ɓata mata rai to ita ma sai ta kuntata zuciyarsa da ƙin yin sallar da ya ce ta yi. Don haka ta yi kwanciyar ta, bacci ya sake kwashe ta saboda sanyin garin na ruwa da aka maka a daren jiya. Allah ya kyauta to. Sai ka ce kabari ɗaya za a saka ki da Jawad ɗin, Shahuda, ko kuma shi ke bada sakamakon idan an yi sallar. Allah ka raba mu da wayewa mara amfani. Dangin ɗan wayar sa ne ya farkar da shi daga nan nauyar barcin da ya nisa a ciki. Ya janye bargon daga kansa da ƙyar tare da miƙa hannu saman durowan gefen gadon ya ɗauki ƙaramar wayarsa da ke vibration. Ba tare da ya duba wane ne ba ya ɗaga kai ya saka a kunne yana sake mai da idanuwan sai ya lumshe. Tsawon sekon 40 yana sauraron mai maganar daga can kafin ya furta, "Okay sir," cikin natsatsiyar muryarsa da ke gauraye da barci. Ƙarƙashin filon ya tura wayar yana sake juya kwanciyarsa hankali kwance, sai faman ɓata fuska yake na jin takaicin katse masa barci da aka yi. Sai da ya ja kusan mintuna 3 sannan ya tura bargon yana jan dogon tsaki. Ƙaramin agogon da ke gefen durowan gadon ya kalla, 11:30. Numfashi ya sauke a hankali don san bai yi tunanin barcin nasa ya yi dogon zango haka ba. Tashi ya sauka daga gadon gaba ɗaya, sosai kinkimin bayan nan yake yi don ya kai kusan kwana 4 kenan babu wanki tun ran da Batul ta zo bai sake ganin gyara ba saboda tsabagen lalacin matar gidan. A ɗarare eh abin da zai yi ya fito ba tare da ya sake wanka ba. Bakar jallabiyar sa mai dogon hannu ya ɗauka ya zura kai da slippers ya fice zuwa ƙasa. Sai 11 saura Shahuda ta tashi a sabon barcin da ta sake komawa. Sai faman ɓata fuska take tamkar an ce ta tashi dole. Rigar barcinta ta zame tare da sakin ta tsakiyar ɗakin kai tsaye tsirara daga ita sai pant wanda shi da babu duk ɗaya. Hankalinta kwance, ko tunanin bayan jinsin ta akwai na aljanu da ido baya ganin sa a ɗakin ba ta yi ba. Haka ta nufi bathroom. Tsawon lokaci ta ɗauka a ciki kafin ta fito ɗaure da wani mitsitsin tawul kalar ruwan hoda. Shi ma tana zuwa gaban miran ta sake shi kasa. A haka ta shafa mai kafin ta buɗe wardrobe ta ɗauki doguwar riga baka ta saka tare da na ɗan kwalin rigar, ta ɗau abin sallah ta shimfiɗa. Tsantsar mamaki da al'ajab sun rufe na ganin sai yanzu ne Shahuda za ta yi sallar asuba 11 da kusan kwata. Ina nan zaune ganin ikon Allah har ta idar da sallar tata a cikin kankanin lokacin da ba zai gaza mintuna 3 ba. Rigar ta sake cirewa ta ijiye, ta ɗauki tawul ɗinta ta sake ɗaurawa tare da jan stool ta zauna akan aka fara tsara kwalliya. Kai tsaye ɗakin Shahuda Jawad ya shiga. Jiyowa ce ta ɗan kalle sa ta ɗauke ido, ita a dole fushi take yi da shi. Shi ma sai da ya fara ƙare ma ɗakin kallo kafin ya kai dubansa gare ta. Kallon kusan sakan 10 ya mata sannan ya ci gaba da takowa cikin ɗakin. Jikin bangon da miran yake ya jingina tare da harɗa kafafuwansa waje guda. Ya tura duka hannunsa a aljihun jallabiyar. Tsayuwar tasa sai ya zama tamkar sun fuskanci juna ne shi da Shahuda. Hakan ya sa ta sake kwaɓe fuskanta tana ci gaba da zana kwalliyarta. Tsawon mintuna 2 suna a haka babu wanda ya ce ma ɗan uwansa cikanka. Sai zuwa can Shahuda ta ɗago manyan idanuwanta da gashin ya sake jin maskara ya miƙe gazar-gazar fiye da da ta kalle sa. Ne kam karka cinye ni dan Allah baby. Idanuwan sai ya janye akan ta yana sakin guntun murmushin da ya saka kumatunta lobawa, ita ma Shahuda sai ta yi murmushin. "Breakfast fa?" Ne maganar yana sake maido kallonsa gare ta. Sosai ta sake zuba idanuwansa tana riƙe fuska, sai dai bata ce komai ba. Hannayensa ya zare daga aljihu ya maida a kirjinsa ya harɗe. "Yanzu nan Huda, kina ganin wannan rayuwar ita ce ta dace da matar aure ta Hausa Fulani? Wata 7 kawai da auren mu amma matsaloli sun zo sun mana ɗaurin goro a cikin gida wanda duk ke ce sanadin su. Shin ke wai ba za ki taɓa canzawa ba ne?" Ya ƙara maganar a tsawace. Razana ta yi matuƙa. Don haka ta zabura tana jan jikinta baya tare da waro manyan idanuwanta waje. "Wai ni baby ya kake so in maka ne? Kai fa na ce a ɗauko kuku da wanda zai ke mana gyaran gida. Amma ka ce baka yarda ba. Ta yaya kake tunanin zan iya aikin gyaran wannan katon gidan ne saboda Allah? Kuma Haɗe sauran maganar tata ta yi tana ƙunƙuni saboda wani ɗan iskan kallo da yake mata, wanda ta tabbata ya fara harzuka, idan ko ta bari ya kai ƙarshe zai iya ɓaro ta a kujerar ya haɗa kanta da Miro. Shahuda, baki kai matsayin saka ni yin abin da ban yi niyya ba, dan ba zan taɓa kawo wani ƙaton banza gidana ba da sunan ma'aikaci. Ki kama kanki kafin na raba shi da wuyanki a gidan nan wallahi. Stupid girl kawai. Ya ƙara maganar da juyawa zai fita. Cikin kunkuni Shahuda ke faɗin, kar ka kawo ɗin. Kai ta zama a gidan tamkar turken akuyoyin ƙauye kuwa, dan ni kan ba 'yar wahala ba ce. Kake wani cewa kamar ba matar Hausa Fulani ba, Allah ya raba ni zama irin su. Waɗannan kidahuman da ba san ko yanda zama za ma su gyara jikinsa ba, balle su san meye rayuwa. Da ana canza yare ma da tun na canza nawa an bar danganta ni da wasu Hausa Fulani. Can. Ta babbar magana, Shahuda, anya kina da kai kuwa? Matan Hausawa ne bamu san abin da muke ba. Rigiji gabji. Sarai Jawad ya ji abin da Shahuda ta faɗa, amma sai ya fice ko waiwayo ta bai yi ba. Bedroom ɗinsa ya koma ransa duk a jagule. Ya ɗau babbar wayarsa da ke a kashe ya kunna wata namba ya lalubo tare da danna mata kira. Bugu biyu aka ɗauka. Sama-sama suka yi gaisuwar da wadda ya ambaci sunanta da Hibba kafin ya ce, cikin yaran nan wace a gida? Ban san me aka ce masa daga can ba, ya dai sake faɗin turo min ita. Kawai ya yanke wayar ya ijiye. Tsaki ya ja yana jingina kanshi da fuskar gadon tare da lumshe idanuwansa ya afka duniyar tunani. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.